London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Cikin shirin za ku ji cewar shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi gargaɗin cewa sakaci na ƙara tsawon annobar corona, inda wasu ƙasashe ke sassauta dokokinsu na cutar. Magoya bayan jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny sun ce jami'an da ke kula da gidan yarin da ake tsare da shi na barazanar yi masa tushen abinci bayan da suka fuskanci cewa ya rame. A jamhuriyar Nijar, shirye-shirye sun yi nisa ɓangaren al'ummar ƙasar domin fara azumin watan Ramadan.
Muna nan ga shirye-shirye azumi, ga munan da yau mun zo kasuwa. Mun zo diba kasuwa, mun ga kasuwa inda yake. Saboda da azumi ne an ka ƙara. Amma dai alhamdulillah ba a ƙara da yau ba.
A garin Magamar Jibiya da ke jihar Katsina a yankin arewa maso yammacin Najeriya, al'ummar garin ne suka yi ta maza bayan da wasu barayi suka kai musu hari.
Na shiga gida sai na ji harbe-harbe. Ni ke da nake ndiba kawai sai na ga mutane daga kudu sun hito. Da zuwa da infoma ce wannan gidan ne, ku shiga kawai. Ai wannan da sai suka buɗe wuta. To musanya wuta. To nan Allah ya ba da nasara dai an yi wani harbi kwanta da suka za a harbi hagu kawai sai aka harbe su.
Akwai wasu rahotannin bayan waɗannan, amma kafin nan sai Fauziya Kabir Tukur ta karanto mana labaran duniya.
Makusantan jagoran hamayya a Rasha Alexei Navalny sun ce ya yi matuƙar ramewa tun bayan da aka kai shi gidan yari. Sun ce ramewar tasa na da nasaba da yajin cin abinci da ya fara a ƙarshen watan da ya wuce. Makusantan nasa sun ce ma'aikatan gidan yari na barazanar yi masa ɗura.
He said that he's got back pains, which now also have reached his right and left leg,
Wakiliyar BBC kenan take cewa Mr. Navalny ya ce yana ciwon baya da kafa, kuma ya zargi hukumomi da hana shi bacci da samun kulawar likita. Tun a watan Janairu aka tsare shi lokacin da ya koma Rasha daga Jamus, kuma na aka yi masa magani bayan wani harin guba da ya kusa kashe shi wanda ya zargi shugaba Putin da kaiwa. Hukumar da ke sa ido kan makamai masu guba, OPCW, ta ce gwamnatin Siriya ta yi amfani da makaman masu guba a harin da ta kai garin Sarakib shekaru 3 da suka gabata. A wani rahoto da ta fitar, hukumar ta ce akwai hujjoji masu ƙarfi da ke nuna cewa an kai harin ne ranar 4 ga watan Fabrairun 2018.
According to the latest OPCW report, at around 21:22 local time.
Wakiliyar BBC ta ce a cewar rahoton OPCW na baya-bayan nan, da misalin ƙarfe 9 na dare a Siriya, wani jirgi mai saukar ungulu na rundunar sojin Siriyar ya saki tukunyar sinadarin chlorine ɗaya a gabashin Sarakib wanda ya shafi mutum 12. Wannan ne rahoto na biyu da wata tawaga da hukumar ta kafa ta gudanar. An zargi gwamnatin Siriya da amfani da makamai masu guba a hare-hare da dama a lokacin yaƙin, amma ta musanta zargin. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya yi gargaɗin cewa sakaci na ƙara tsawon annobar corona, inda wasu ƙasashe ke sassauta dokokinsu na cutar. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce an samu ƙaruwar masu ɗauke da cutar a makonni 7 da suka gabata. Kuma ya yi kira da a ci gaba da ɗaukar matakai tare da bayar da allurar rigakafi don hana yaɗuwarta. A lokacin da yake magana a Geneva, Dr. Ghebreyesus ya ce matasa ba sa ɗaukar annobar da muhimmanci, kuma suna ganin ba za ta shafe su sosai ba.
This disease is not flu. Young, healthy people have died.
Ya ce wannan cutar ba mura ba ce, matasa masu ƙoshin lafiya sun mutu sanadiyarta, kuma har yanzu ba mu gama fahimtar illolinta kan waɗanda suka warke ba a nan gaba. Mutane da yawa da cutar ba ta yi wa mugun kamu ba sun ci gaba da samun alamomi kamar kasala da jiri da kakkarwa da rashin bacci da ciwon gaɓoɓi da fargaba da sauransu. Duka waɗannan alamomi ne na cutar corona. Da sauran rina a kaba dangane da wannan annoba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda sun ce harbin wani matashi baƙar fata da aka yi a kusa da birnin Minneapolis na Amurka ya faru ne bisa kuskure. Sun ce hoton bidiyo ya nuna wata 'yar sanda tana ƙoƙarin ɗauko na'urarta ta kashe jiki, wato taser, lokacin da suke kokawa da Daunte Wright Amma bisa kuskure ta ɗauko bindigarta. An tsayar da Mr. Wright ne kan saba dokar titi lokacin da 'yan sanda suka fuskanci ashe dama can akwai warantin kama shi. Ƙoƙarin tsare shi da suka yi ya haifar da kokawar. Lamarin ya faru ne a Brooklyn Center a arewacin Minneapolis, inda aka kashe wani bakar fata George Floyd a shekarar da ta gabata. Majalisar Wakilan Somaliya ta amince da tsawaita wa'adin shugaba Muhammad Abdullahi Farmajo tsawon shekaru 2 duk da cewa wa'adinsa zai ƙare a Fabrairu. Sun ce wannan zai ba da damar shirya zaɓe. Majalisar Dattijan ƙasar ta ki amincewa da wannan mataki. Manyan 'yan siyasa a Somalia da ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji sun ce ba za su amince da tsawaita wa'adin nasa ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaishe da Fauziya Kabir Tukur da ta karanto mana labaran duniya. To kamar yadda watakila wasu suka ji a labaran duniya, magoya bayan jagoran 'yan adawar Rasha Alexei Navalny sun ce jami'an da ke kula da gidan yarin da ake tsare da shi na barazanar yi masa tushen abinci bayan da suka fuskanci cewa ya rame saboda yajin kin cin abincin da ya yi a ƙarshen watan Maris. Mr. Navalny dai na buƙatar a bar shi ga likita saboda matsanancin ciwon bayan da yake fama da shi tun da aka tsare shi. A cikin watan Janairu dai aka tsare shi bayan an dawo da shi daga Jamus. Ga dai fasar rahoton Sarah Rainsford.
Wata sanarwa da magoya bayan jagoran 'yan adawar Alexei Navalny suka fitar sun ce kibarsa ta zabge da kusan kilo 15 tun daga ranar da aka tsare shi, wato kimanin kilo 8 tun daga ranar da ya fara yajin cin abinci makonni 2 da suka gabata. Daƙaƙƙen ɗan adawar ya bayyana matakin nasa a matsayin wani salon turjiyar zanga-zanga da ba ƙaƙƙautawa, wadda ta ƙunshi ƙauracewa kowane irin abin sha, ciki har da kayan gina jiki na vitamins ko kuma shayi mai sukari, illa ruwa ziryan kawai. Kuma ya ce ba zai daina ba har sai an bar shi ya ga likitan da ya aminta da shi. Magoya bayan sun kara da cewa jami'an gidan fursunan da ake tsare da shi sun yi barazanar yi masa cushe a kowace rana, wato sananniyar hanyar da akan bi domin kawo ƙarshen yajin cin abinci daga fursunoni da suka nuna turjiya. Mr. Navalny, fitaccen ɗan adawar shugaban ƙasar Vladimir Putin, ya sha da ransa da ƙyar cikin shekarar da ta gabata bayan da aka cusa masa guba. Amma a yanzu yana fama da matsanancin ciwon baya da sagewar ƙafafu. Lauyoyinsa sun shaida cewa hoton ƙashi da aka masa ya nuna cewa ya gurɗe a ƙafafu, amma an hana ƙwararru daga waje su caja lafiyarsa, kuma an hana shi ganin likita daga birnin Moscow. Fadar Kremlin ta Rashin ta shaida cewa idan har Mr. Navalny na buƙatar kulawar lafiya, to akwai jami'an lafiya a gidan fursunan da za su duba lafiyarsa ba tare da bashi wani fifiko ba akan sauran fursunonin da ke tare da shi a tsare. A makon da ya gabata ne dai aka mayar da shi ɓangaren marasa lafiya na gidan fursunan bayan da ya yi fama da zafin jiki da kuma tari, amma yanzu an mayar da shi ɗakinsa da ake tsare da shi.
A gaida Sani Ma'azu Kacako da fasar rahoton Sarah Rainsford. Yanzu kuma sai Najeriya, inda a garin Magamar Jibiya da ke jihar Katsina a yankin arewa maso yammacin ƙasar aka kashe barayi uku har lahira a daren jiya tare da ƙona gawawwakin biyu daga cikinsu. Barayin sun shiga garin ne ɗauke da makamai har da bindiga mai jigida. Sai dai bayan da aka kashe guda uku daga cikinsu, sauran kuma suka gudu. Lamarin kai har-har da fashi a gidaje da kuma kan hanya ya zama ruwan dare a wannan yanki na Katsina mai makwabtaka da dajin Rugu da ke kusa da jihar Zamfara. Daga Abuja ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana.
A wannan karo dai ana iya cewa barayin ba su samo sa'a daga zakarunsu ba, duk da cewa sun zo da yawa a cikin garin na Magamar Jibiya a jiya, kamar da wasu rahotanni ke cewa. A sallama wasu ta farko, uku daga cikinsu suka bakunci lahira sanadiyar harbin bindiga. Wani bawan Allah da lamarin ya faru a gaban shi ya muni ƙarin bayani kamar haka.
Ma muna nan bakin tasha sai aka ce garin nan bai da lafiya. Sai ce ba abokan hiran to mu tashi mu tai gida ƙarfe 9:21 lokacin. Ai kawai ina zuwa na shiga gida sai na ji harbe harbe. Ni ke da nake ndiba kawai sai na ga mutane daga kudu sun hito. Ai suna zuwa da informa ce wannan gidan ne ku shiga kawai.
Kana jin su?
Eh, ina jin, ina tsaye. To nan wa cikin yarda Allah suka kafa bugun gida, gidan ya ki buɗe kuma sun halba ya ki halba. Ai wannan da sai suka buɗe wuta. To mu sanya wuta. To nan Allah ya ba da nasara dai ana halban su gudu kadda a samu matsala. Ina an yi wani harbi kwanta da suka za a halba hagu kawai sai aka harbe su.
Kamar mutum nawa suka mutu a cikin wannan rugumuci?
Mutum uku ne, duk da Fulani ne, kuma yara ne matasa, 18 zuwa 17.
Zuwa yanzu yaya hankalin jama'a yake a nan gida, unguwa da kewayen garin baki ɗaya na Magamar Jibiya?
Rana nan dai addu'o'i ake ta yi, Allah shi maganin wannan abu. Su masu kawo ɗauki in Allah ya taimaka su masu riƙa kawo ɗauki, su ko masu kawo sai abin Allah hana su zowa, Allah ya man maganin.
Kamar a lokacin da abin ya faru akwai kamar wasu jami'an tsaro da suka kawo muku taimako?
Gaskiya tsakani ga Allah ba wanda ya kawo, sai bayan an ƙare sannan suka zo.
Hukumar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da faruwar lamarin. SP Gambo Isa shine babban jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda jihar Katsina, ga abin da ya shaida mani.
Abin da ya faru shine jiya da misalin ƙarfe 11 na dare, 'yan bindiga barayin daji ɗauke da muggayen makamai sun kai hari a gidan wani bawan Allah wanda yake a Magamar Jibiya. Ba su ji daɗi ba domin sun kwashi kashinsu a hannu, inda aka samu gamayyar mutanen gari da 'yan vigilante group da jami'an tsaro waɗanda suka fafata da waɗannan barayi, kuma har aka kashe mutum uku daga cikin waɗannan 'yan bindiga.
Su wannan 'yan bindiga daga wani waje suka fito?
Labarin da muka samu dai shine sun fito ta wajejen yankin cikin dajin Rugu, ta wajen kan iyakarmu da jihar Zamfara, kuma dama akasari ta nan suke shigowa har su shigo ta Magamar Jibiya.
Kamar su uku kawai ne suka shigo kuma aka kashe su, koko akwai wasu wanda suke tare da su?
Akwai waɗanda suke tare da su, amma dai nasarar da aka samu waɗannan ukun su aka kashe, sauran kuma da suka ga abin ba dama suka rantaya a nakare. Suna da yawa kamar yadda muka samu daga rahoton da aka ce mana ba ɗauke da bindigu, ba ma kira AK-47 ba, kamar yadda rahoto ya nuna, har da bindiga mai jigida.
Kamar su zuwa nan guda uku anda aka samu nasara hallaka su, ina gawakin suke?
To DPO ya samu ya je, an ɗauki gawar guda ɗaya wanda aka samu aka kai caji office. Biyu mutanen gari saboda fusata da suka yi da gajiya da irin wannan abin da ake musu sun ƙone su kurmus.
Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake kai hare-hare a garin na Magamar Jibiya. Sai dai ana iya cewa ga dukkan alamun wannan shine kusan karo na farko da mazauna garin suka samu wata babban nasara kuma waɗanda suke gani a matsayin barayin da suka hana su shakat a wannan yanki. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda aka yi jana'izar sojojin ƙasar 12 waɗanda aka kashe yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya a jihar Benue. A makon da ya gabata ne wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kashe sojojin a ƙauyen Bonta da ke ƙaramar hukumar Konshisha a jihar ta Benue. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Bayanai na cewa sojojin sun rasa rayukansu ne yayin da suke aikin sintiri na yau da kullum a tsakanin ƙananan hukumomin Konshisha da Oju a makon jiya. Yankunan dai sun yi ƙaurin suna wajen rikice-rikice kan gonaki tsakanin ƙabilun Tibi da Igede. An yi jana'izar sojojin 12 a makabartar sojoji a unguwar Wurkum da ke birnin Makurdi cikin alhini da ban tausayi. Iyalai da 'yan uwan mamatan ne suka shaida jana'izar, inda aka busa begilan da kuma harba bindiga sama don girmama zaratan sojojin. Baba Manaja wani mazaunin birnin Makurdi ne da ya ga lokacin da aka yi jana'izar sojojin.
A jana'iza ta gudana lami lafiya, su ma sun gama binne mutanen su sun tafi.
Ya kaga mutane haka, yanayin mutane yayin da ake wannan jana'iza?
Eh, akwai damuwa da kaduwa saboda wayansu mutanen ba su san me yake faruwa ba, sun tashi kawai gari ya waye ƙarfe 8 sun ga sojoji akan run about, an tara gosulo, ana dogon layi, mutane suna wucewa da kyar ga sojoji, amma dai ba wayansu riƙe da bindigogi, amma dai suna riƙe da sanduna hakan nan suna gyara layi. To abin da ya tayar da hankalin mutane kenan. Kafin can ajima mutane suka gane cewa lallai lallai ba wani abin da yake faruwa, ashe suna controlling din layi ne, suna hana mutane zuwa makabartansu.
Kowane hali ake ciki a yankin da lamarin ya auku? Malam Musa wani ne da ke harkokin kasuwanci a Oju da Konshisha ya ce kura ta lafa, amma jama'a suna tsoron shiga yankin saboda fargaba duk da cewa akwai sojoji a wuraren.
An riga an kashe sojojin nan, to kuma kaga ko duk wanda ya bi hanya wanda bai sani ba abin zai iya faruwa ko da shi.
Kamar su mutanen garin kamar me suke cewa haka?
Eh, to yanzu abin da dai suke faɗi kawai sojoji ne suke abin nan suke yawo wajejen gaskiya. Mutane suna ɗan harkokinsu kamar saboda wannan abin da suka yi don sun kashe sojojin nan, to gaskiya yanzu su ma ba za su so wani abin tashin hankali ya ƙara faruwa ba kan a yadda na yake ji gaskiya.
Bayan kammala jana'izar, kakakin rundunar sojin Najeriya Brigadier Janar Muhammad Yarima ya ce suna ci gaba da bincike don gano waɗanda suke da hannu wajen kisan sojojin a jihar Benue.
'Yan Civil Liberty Organization ma sun fito suna goyon bayan su da abin da sojoji suka yi, sannan kuma suna bakin ciki da abin da kisan kashe mutanen nan da aka yi. Sun fito sun ce sojoji ba su da laifi, mutane ne sun zo su yi musu tsaro, su kare abin nan dukiyoyinsu da rayukansu, kuma su ne za a zo ana kashewa.
To yanzu kamar me ƙarin bayani game da sojojin da kuka aike iyakar jihar Benue da Ebonyi?
Aiki su ma suka je yi, ka san yadda abubuwan suka kasance dan tsakanin na mutane a tsakanin su ma, tsakanin ƙauye da ƙauye suka ga ba jituwa ake ba, abin da za a tsaya a taimaki juna ga baki ɗaya, a rufa ma juna asiri a abubuwan da suke yi, a sun je suna kashe juna da sauransu.
Rahotanni sun ambato gwamnan jihar Benue Samuel Ortom yana neman afuwar iyalan sojojin 12 da aka kashe da kuma shugaba Muhammadu Buhari, saboda lokacin da aka farma sojojin ya ce mutum biyu ne suka mutu, amma daga baya ya ce ya samu rahoton hakikanin abin da ya faru. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai Somalia, inda a yau ne Majalisar Wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a akan wata sabuwar doka da za ta tsawaita wa'adin mulkin shugaba Muhammad Farmajo da shekaru 2. Abin da aka cimma a wannan kaɗa ƙuri'a shine an umarci gwamnati da ta shirya zaɓe akan kowane mutum ya kaɗa ƙuri'a sau ɗaya. Tuni da 'yan adawa da kuma wasu shugabannin yankunan ƙasar suka yi watsi da wannan matsaya da majalisar ta cimma, inda har suka yi kiran ƙasashen duniya da su kawo musu ɗauki akan wannan ƙudiri. Ga dai fasar rahoton Bella Shigo.
Wannan ayar dokar da ke cike da takaddama ta sami amincewar majalisar wakilan ƙasar da gagarumin rinjaye, inda 'yan majalisa 149 suka goyi bayan ƙudurin. A wata sanarwa da ya fitar, shugaba Abdullahi Farmajo ya yi maraba da nasarar da ya ce ya samu a majalisar, yana cewa bayan shekara 2 'yan Somaliya za su samu damar zaɓen shugaban da suke so. Amma sauran 'yan takarar mukamin shugabancin ƙasar sun yi watsi da wannan ƙudurin majalisar. Tsohon Prime Minister Hassan Ali Khaire, wanda a yanzu yana cikin haɗakar 'yan takarar da ke adawa da ƙudurin, ya ce Somaliya na cikin rikici, kuma ya buƙaci ƙasashen duniya da ƙawayen ƙasar da su sanya hannu cikin wannan batun. Tun gabanin a fara zama majalisar wakilan, kwamandan 'yan sandan yankin Banadir ya bayar da umarnin a rufe dukkan hanyoyin mota a yankin, kuma ya hana 'yan majalisar shiga ginin majalisar saboda adawar da yake da ita ga batun tsawaita mulkin shugaban ƙasar. Amma jim kaɗan bayan ya ɗauki wannan matakin, sai gwamnatin ƙasar ta kore shi daga aiki. Wa'adin mulkin shugaban Somaliyan ya ƙare tun ranar 8 ga watan Fabrairu, kuma wannan yunkurin tsawaita mulkin shugaba Farmajo ya ƙara jefa ƙasar cikin rudanin siyasa, inda dukkan ɓangarorin da ke tattaunawa kan yadda za a gudanar da zaɓe a cikin ƙasar ke ci gaba da ɗora alhakin jinkirin da ake fuskanta kan ɗaya ɓangaren.
A gaida Sani Aliyu da fasar rahoton Bella Shigo. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Haka wannan lokaci yake a nan London. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin za ku ji labaran wasanni, amma kafin nan bari mu sake komawa Najeriya, inda mazauna jihar Kano da ke arewacin ƙasar suka bayyana ra'ayoyinsu dangane da kasancewar wasu daga gidajen mai a rufe da layi a ababen hawa da aka yi wayi gari da shi a jihar. Tuni dai a ƙarshen makon da ya gabata gidajen mai a jihar ta Kano suka kasance a rufe, inda wasu kuma ke amfani da kai biyu zuwa uku wajen sayar da man, wanda hakan ya haddasa layi a gidajen man a safiyar yau. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin fara azumin watan Ramadan a cikin tsananin zafi da ƙarancin wutar lantarki. Abokin aikinmu Khalifa Shehu Dokaji ya zagaya wasu daga cikin gidajen man da ke jihar, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A wani zagaye da na yi a wasu daga cikin manyan tituna a jihar ta Kano, na tar da mafi akasarin gidajen siyar da man fetur ɗin a rufe, yayin da wasu na siyar da man, amma akwai layi na motoci da babura, kuma da kai ɗaya ake siyar da man. Tun a ranar Lahadin makon da ya gabata ne dai aka fara samun wasu daga cikin gidajen siyar da man fetur a jihar da fara rufe gidajen man tare da takaita kan famfon da ke ba da mai a cikinsu. Wani al'amari da wasu daga cikin mazauna jihar da na tarar da su akan layi a wasu daga cikin gidajen man kokawa.
Sunana Abdulsamad Muhammad Usman. Na kai kam kimanin minti 40 a cikin gidan man nan domin samun man nan. Kawo yanzu kamar yadda kake gani ne ban samu ba. Abin da muke ji a gari shine wasu na cewa wai ƙari ake so a yi na farashin man. To gaskiya dai wannan matsala ce wacce take da girman gaske kuma za ta shafi harkokin yau da gobe, musamman duba da yanayin da za a shiga na ibadar watan Ramadan, inda akwai alaƙa tsakanin harkar sufuri da mai da ma kuma ababen da ake amfani da su yau da gobe.
Sunana Auwalu Lawan. Gidan man ne abin da ba mu saba gani ba, na ga yau layi ake ta yi, motoci har waje. Ko wuyan man za a yi ne, waye sani.
Ba ma so a yi wahalar mai, don wahalar mai tana haifar da komai.
Sunana Babangida Musa Baba. To gaskiya wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da muke marari, muke dab da shiga watan azumi, gashi yawancin gidajen mai kusan za a yi cewa duk sun kulle. Kaga na fi minti 40 a cikin gidan man nan, duk ga kawunan a kan famfo ne, amma guda ɗaya suka kunna, shine ke ba da maka. Bai kamata a ce a duk lokacin da muke dab da shiga Ramadan ba irin waɗannan abubuwa suna faruwa.
Sai dai ko da na tuntuɓi shugabar ƙungiyar manyan dilolin man fetur ta Najeriya a Kano, Bashir Dan Malam, sai dai ya shaida min cewar ba zai ce ufan kan wannan al'amari ba. Wasu bayanai da na tattara sun nuna cewar rufe gidajen man na da nasaba da tunanin da wasu daga cikin masu gidajen man ke da shi na ko za a samu ƙarancin man fetur ɗin gabanin shiga azumin watan Ramadana a makon da muke ciki. Ko a cikin watan Maris ɗin da ya gabata sai da aka samu ɓullar layukan man fetur a wasu daga cikin jihohin Najeriya, ciki har da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sakamakon ƙarancin mai da aka samu a faɗin ƙasar. Sai dai har kawo yanzu kamfanin samar da man fetur na Najeriya wato NNPC bai kai ga sanar da ƙarin kuɗin man fetur ɗin ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To game da yadda ake shirye-shiryen azumin na Ramadan, a Yamai kuma wakilin mu Tchima Illa Issoufou ta ziyarci wata kasuwa inda mata ke ta saye sayan kayan miya da na abinci da ma sauran kayan masarufin da ake buƙata. Ga dai rahoton da ta aiko mana daga Yamai.
Yanzu haka dai ina wata kasuwa da ake kira kasuwar Yantala da ke nan birnin Yamai. Yanzu kuma da misalin ƙarfe 1 ne da wajen minti 20 na rana, rana ta yi sosai, ana zafi, inda kimanin ma ana zancen Celsius 43 a wannan lokaci. Kuma ina tare da wani malami. Me kake sai da, malam Hassan mai kaji? Hassan, yaya kajin suke su?
To kaji na lokacin su ne, kaza lokacin nan da muka yi rana, lokacin rana ne, kazan nan yana da tsada ne. Ko mu muna da mu da za mu saida shi ba za mu samu shi da yawa ba. Saboda lokacin nan zayi nan akwai shi.
Saboda zahi suka ƙara kuɗi ko dai saboda azumi?
Saboda azumi, saboda zahi, ba azumi, azumi nan ya yi suke lokacin rana.
To kamar yanzu shi wannan guda. Wannan zakara ne ko?
Zakara ne wannan.
Kamar shi wannan yayi nawa?
Shi wannan 500 kenan.
500. Jaka biyu da rabi.
Jaka biyu da rabi.
To amma kahin wannan lokacin, kahin yau nake cewa, nawa ake saida shi? Bai wuce 300 ba ko?
A ko ka san kazin 300 nan ba lokacin ba ko wani lokaci na 300 ba.
Amma bai wuce 350.
An bai wuce, akwai lokacin da za a samu shi zai jika biyu dai. Dama dama dai jika biyu.
Yanzu an ƙara har dala 100.
To ka san kazi dai 300, kazin 300 ba bai da naman ƙwarai ne.
Yanzu kuma ga wata mata wadda ita ma ta yi sayya. Madam Sanu.
Dai ne ya kawo ni. Abin kayan lemu hari dai ne ni na zo ma sai lemu hari, kayan lemu hari.
Samu duka?
Ba duka ba, fuske inda na tai kin ga mutanen ina nan na bar jira. Jira ne ake yi.
Kamawa ake.
Kama wuri ne ake, layi ne ake, don sai kayi jira. Na bar jira ne na ce in zo in sai dan guda guda da ke nan sai in tiyan lemu ban tambaye ta ba. Fuske ba nan mai saidawa ya tai sallah ko da na baro ba nan. Me wanga man da ana saida ta 250 labot, yanzu 500.
Yanzu dala 100.
100, sai kin aje 100 a baki batu guda ta man, sai ya aje 100. Shi wanga me yake da suna, waga ciyawa mai tsawo, ba ni sunanta, citronel, babu ma ita ne so yanzu. Na zo na tambaya ta, matan sai sun sai.
Kayan lemun sha.
Eh, kayan lemun hari na sha, eh, na azumi ba su ne ni na zo sai.
A mashin gare ka, niƙa kayan miya kake yi. Ya niƙa kayan miya su ma kun ƙara musu kuɗi? Nawa kuke niƙa yaji na jaka?
Yaji na jaka 300.
Na yajin da aka sai jaka ku niƙa shi 100. Ya tashi 300 kenan. Amma a kwanakin baya da
A wallahi haka nan ne. Amma ita tonka kwano 40 na muka niƙa. Ƙara.
Yanzu kuma ga wasu nan da na hango suna cinikin albasa ce ake yi. Cinikin albasa ne ake yi inda mai albasa ya ce sai 120, su kuma suna cewa sai dala 100 tiya. Nawa kuka saba sayan albasa kwano?
100.
100. Yau an ce muku sai nawa?
120.
120. Ta karu da dala 20 kenan.
Eh.
To ya zaki saye zaki ko fasawa zaki?
Muna saye dai.
Kuna sai haka nan ko? Saboda ba a sa abin da gobe za shi ba.
Dole za a sayi.
Dole za a sayi.
Dole za a sayi don gobe horin azumi ne. Kenan yalla gobe ma za a yi augmentation da shi.
Gobe ma za a kara
mana za a kara da shi. Kenan yau a sai 120 yayi.
To ya shirye-shiryen azumin wajen ku?
Wallahi muna nan ga shirye-shirye azumi, ga munan da yau mun zo kasuwa. Mun zo diba kasuwa, mun ga kasuwa inda yake.
Ya ko ga kayan?
Allah alhamdulillah to saboda kasu saboda da azumi ne an ka kara. Amma dai alhamdulillah ba a kara da yau ba.
Cima BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta sanar da ganin wata a jihar Zindar da Maradi. Firaministan ƙasar ne Ouhoumoudou Mahamadou ne cikin wani takaitaccen jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar ya yi musu barka da ganin jaririn watan da kuma sanar da fara azumin watan Ramadan daga gobe Talata a faɗin ƙasar. To yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Barcelona ta zama ta ɗaya matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa mafi arziki a faɗin duniyar nan. Mujallar ƙididdigar kuɗi ta Forbes ce ta bayyana hakan a yau Litinin, inda ta ce ƙungiyar ta Camp Nou tana da sama da dala Amurka biliyan 4, sai Real Madrid ta biyu. Mai riƙe da kofin Champions League wato Bayern Munich ita ce ta uku arziki a duniya. Ƙungiyoyin Premier League shida wato Manchester United da Liverpool da Manchester City da Chelsea da Arsenal da kuma Tottenham suna cikin goman farko. Mai riƙe da kofin gasar Faransa wato Paris Saint-Germain tana ta tara da sama da dala Amurka biliyan 2, wato ƙarin kaso 129 cikin 100 da ta samu a cikin shekara biyu. Tottenham ta ce ta ji takaici da kalaman wariya da aka yi wa ɗan ƙwallonta Hussein Min bayan rashin nasara da ta yi a hannun Manchester United da ci 3-1 a gasar Premier League a jiya Lahadi. Tsohon ɗan ƙwallon Tottenham Freddy Kanouté ya ce kalaman wariya kan dagula hankalin duk wanda aka yi wa. Ya kuma ce ya kamata mahukunta su kawo ƙarshen wannan lamari a duniyar ta maula. Daniil Medvedev ya koma na biyu a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya bayan ƙoƙarin da yake a wasa a gasar tsandauri. Sai dai ɗan ƙasar Rasha ya ce zai fi kowa murna idan ya lashe gasar kan taɓo da za a fara cikin makon nan a fafatawa ƙwararru da za a Monte Carlo. A watan jiya ne Medvedev ya maye gurbin Rafael Nadal a mataki na biyu, kuma a karan farko da wani ya ratsa matakin da ba Roger Federer ko Novak Djokovic ko kuma Andy Murray ba, tun bayan da Lleyton Hewitt ya wannan bajintar a Yulin 2005. Daga ƙarshe, wani bincike da aka gudanar ya bayyana cewar kaso 70 cikin 100 na mutanen Japan sun buƙaci a ɗage gasar Olympic da birnin Tokyo zai karɓi bakunci sama da kwana 100 ko kuma a soke wasannin. Binciken ya fayyace yadda kaso sama da 39 cikin 100 ya buƙaci da a soke gasar gaba ɗaya, kaso sama da 32 cikin 100 ke fatan za a ɗage wasannin, yayin da 24 cikin 100 ya ce a gudanar da Olympic ɗin kamar yadda aka tsara tun farko.
Sha da Mamman Skifa. Ɗaya daga cikin manyan shugabanni a hukumar kula da yaƙi da cutuka ta ƙasar China ya bayyana an yi wa kalamansa mummunar fahimta kan batun ƙarfin tasirin allurar rigakafin corona da China ta samar. George Gao ya bayyana cewa akwai bambanci game da irin kariyar da allurar ke samarwa. Ga dai fassarar rahoton Robin Grant daga Shanghai.
Ƙasar China ta samar da allurar rigakafin cutar corona har guda huɗu daban-daban a cikin gida. Sai dai kamfanonin da suka ƙirƙiri alluran ba su fitar da sakamakon gwaje-gwajensu kamar yadda na sauran ƙasashen duniya suka yi ba. Amma bayan jan kafa na wani ɗan lokaci, a yanzu ƙasar China ta zaburo wajen yi wa jama'ar ta rigakafin cutar corona, inda kawo yanzu aka yi wa mutum miliyan 167, kuma hukumomi na kwaɗaitar da jama'a su rungumi shirin, inda ake sa ran yi wa mutum miliyan 800 rigakafin koronar. Ba kasafai ake jin kalamai daga manyan jami'ai daga ƙasar China kamar irin yadda aka ji daga bakin Mr. George Gawo ba. Daraktan na hukumar yaƙi da cututtuka ta ƙasar China ɗin ya ce an yi masa mummunar fahimta kan batun cewa a haɗa rigakafin ƙasar ta China da ta ƙasar waje. Sai dai wani abu da ya fito fili shine cewa rigakafin Sinovac da China ta samar na tasiri ne da kashi 50 cikin 100. Wato allurar ta China bata kama kafar ta ƙasashen duniya ba, wato Pfizer da AstraZeneca da kuma Moderna. Abin da yake a zahiri shine watanni 6 bayan soma aikin rigakafin corona a China, ƙasar a yanzu tana ƙara mayar da hankali wajen inganta tasirin allurar da take yi a cikin gida.
A da Ibrahim Mijin yau da fasar rahoton Robin Grant daga Shanghai. To duka duka ƙarshen shirin kina, amma kafin na masu sauraro za ku iya saurara shafinmu na bbchausa.com domin karanta labarukan da muke wallafa muku.
A madadin Sani Ma'azu wanda ya shirya shirin, ni Aisha Sharifafa nake cewa mu kwana lafiya.